Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda
Ɗaki ta je da sauri ta rufe ƙofa, inda tana kallon bango Alhaji ya bayyana. Sai dai kuma wata halitta ce ta bayyana tattare da shi. Baiwar Allah, me yasa kike son shiga aikin da bai shafe ki ba? Murmushi tai tana kallon halittar. Ki yi gaggawar cire hannunki ciki. Kai! Cikin tsawa ta yi mai magana wanda har sai da ya tsorata. Ka fita daga inda yake, ban san in ƙara haɗuwa da kai a wannan gidan. In ka ƙi kuma mu dama. Cike da tsoro ke kallonta wannan karin. Ban san ko ke wace halitta ba ce ba, amma baki cikin jinsin bil'adama. Murmushi ta yi, wannan ba lallai ba ne ka sani ba, kakanninka za su sani. Ka yi yadda na ce ma. An gama, ya faɗa, bai ɓata lokaci ba ya ɓace ɓat jikinsa. Alhaji ya bayyana, sai dai ta tabbatar da lafiyarsa kafin ta daina ganinsa. Take Bogur ya bayyana.
A cikin littafin nan ne mai suna Wacece Shazma, yanzu kuma shirin zai ɗaura.
Bogur, lafiya? Shazma, kin yi abin da ya sa na bayyana ba tare da na shirya ba. Cike da mamaki take kallonsa. Sam fuskarsa ba walwala kamar yadda ta saba ganin shi. Lafiya, mai nayi? Gimbiya, ki daina shiga cikin sabgar bil'adama da aljanu. Taɓa fuska ta yi wannan karin. Baka ganin cutarsa yake? Murmushi yayi ya ce, shi ma sa shi aka yi, aikinsa yake yi. Cike da mamaki take kallon Bogur. Wa zai sa shi shiga jikinsa don ya cutar da shi? Bil'adama da kansa suke jawo ma kansu wannan matsalar. Ya ba ta amsa, sai dai sam bata gamsu da amsar ba. Kana nufin ɗan uwansa bil'adama ya aiko shi? Murmushi yayi yana kallonta. Tabbas akwai abubuwa da dama da baki sani ba game da bil'adama, wanda sai a hankali zaki fuskanci hakan. Bil'adama suna da son kansu, ba su damuwa da junansu, ko da hakan zai jawo cuta ga junansu ko wani ɗan uwansu. Ba zan faɗa miki waye aiko wannan aljanin ba, amma na san a 'yan kwanakin nan zaki ga komai, kamar yadda kika kare Shahid daga sharrin 'yar uwarsa. Zaro ido ta yi cike da tsoro da ban mamaki. Dama ka san hakan, Bogur? Murmushi ya yi. Ina sane da duk abin da kike ciki yanzu haka. Masarautar mu na nan a hargitse, ana neman ki. Dafa ƙirji ta yi cike da tsoro. Safwana, ta ambata cike da tsoro. Kar ki ji tsoro, ba za ta taɓa gano inda kike ba, saboda baki cikin wannan duniyar. Aiki ne babba gano ki cikin duniyar bil'adama. Ki kwantar da hankalinki. Yana kaiwa nan ya ɓace. Shazma kuma tsoro ne ya cika ta. Jikinta har ɓari yake saboda tsabar tunawa da Safwana, wanda tuni hakan ya haifar mata da zafin jiki. Tuni ta kwanta tsakiyar ɗaki, jikinta na ɓari. Wani irin azababben zazzaɓi ne ya rufe ta nan da nan. In ta rufe ido, ba abin da take gani sai cikin duhun da Safwana ta aje ta da irin horon da ta yi ta bata. Fitowa ya cikin kayan gym ɗinsa, wanda duk wanda ya kalle shi sai ya kuma kallonsa. Manne earpiece ɗinsa ya a kunnensa tare da sa kiɗa, ya nufi ƙofar shiga, ya tura glass door ɗin ta buɗe. Abin da idonsa ya hango masa tashin farko ya sa cire earpiece ɗin daga kunnensa. Kyawawan idanunsa ya watsa mata yana kallon yadda body ɗinta ke jujjuyawa kan bike cycling machine. "Hi handsome," wata budurwa da ke gefenta ta faɗa tare da tashi ta nufi inda yake. Binta da kallo ta yi ta ga wanda ta gani. Murmushi ya yi tare da taku zuwa inda budurwar take. "Hi babies," ya faɗa tare da ɗan cin kumatunta. "Kwana 2 baka zo ba, lafiya handsome ɗina?" Ta faɗa tana ƙare mai kallo. Kin san sometimes dole a ɗan huta, a yi concentrating kan wasu abubuwan. "Yes, you are right always. By the way, you are still looking handsome," ta faɗa tare da ɗan cin kumatunsa. Ganin idonsa baya kanta, hakan ya sa ta kai idonta inda yake kallo. "Oh boy, you are very naughty," ta faɗa tana bugunsa tare da nuna mai inda yake kallo. Tana murmushi don faskewa yi tare da canza direction. "Sophie!" Ya ji ya kira sunan, da sauri ya juya suka haɗa ido da Sophie. Budurwar dariya ta yi. "So na introducing ɗinka ga our new member." Binta ya yi suka ƙarasa zuwa inda Sophie ɗin take. Tashi ta yi da sauri don dama tana ɗan basarwa ne. "Good morning, sir." "Morning, how are you? Ya gajiyar aiki? Hope jiya ban baki wahala ba." "Ba komai sir, ai aikin kenan." "Hi, hi, what's up?" Haka ta faɗa sai da ta shiga tsakiyarsu. "A ina kuka san juna?" Murmushi su duka suka yi. "I am his secretary." "Ooh, that's good," ta faɗa tana kallon Sa'ad, wanda ya ɗan juya a dole irin jan ajin nan.
Rike hannunsa ta yi. "Mu je, I need to see you." Bai musa ba, yana kallon Sophie wacce ta koma ta mai da earpiece ɗinta ta ci gaba da abin da take yi. "Wa kike son gani na, Alisha?" Murmushi ta tana kallon sa. "Sa'al, we both know each other so well. I hope your eyes are not on her because she is damn hot." "Seriously, Alisha? You should not have wasted your time becoming a model. Don sam detective ya kamata ki karanta." Dariya suka yi su duka. "But why do you ask bayan kin san ina son irin type ɗinta?" Kallon shi ta yi ba tare da ta bashi amsa ba. "Oh shit, do not tell me she is yours. Dan na san you are always interested in girls." No, no, please, kar ki soma. Dan sam ba type ɗita ba ce. Amma Alisha, ba ki tsoron ya kamata ki haƙura da wannan harkai? Kin san ba abu bane mai kyau ba. Harara ta watsa mashi. "To Mr. Preacher, mind your business. Kai ma ai abin da kake da mata ba abu bane mai kyau. Anyway, go and give her a helping hand. Dan dama na gaji, she is giving me a headache tun safe." Murmushi yayi. "Gaskiya dama ɗaci gare ta. Anyway, ni ma I need someone that could preach me." Hararsa ta kuma yi. Okay, na tafi." Murmushi ta bi bayansa da shi. Alisha friend ɗin Sa'al ce tun secondary school. Ita ma parent ɗinta na da kuɗi sosai. Halayyar su ce ta zo ɗaya. In kaga suna wasa da dariya, to tsakanin shi ne da Alisha. 'Yan gidansu da iyayensu sun san juna. Suna mamakin yadda suka shaƙu. Amma in zancen soyayya ya tashi, babu shi a tsakaninsu. Sai dai shi he is soft in heart, especially in heart issue. But she is not, don ba ta forgiving duk wanda ya taɓa ta. Kowa ya san sirrin juna ɗan uwansa da halinsa. Hakan ya sa ba matsala tsakaninsu. Amma suna da kyamar mutane, especially talaka ko na ƙasansu. Wannan kenan. Shahid, me kake shirin yi kan batun yarinyar nan Shazma? Kallon daɗin su yayi tare da mai da kallonsa ga mominsu wacce ran take ɓace. "Alhaji, wannan wani abu ne da har sai ka tambaya? Kawai ya je ya maida ta inda ya ɗauko ta." Hararta daɗi yayi ya ce, "Shahid, kai nake saurara." Sun koyar da kansa ƙasa yayi, tunawa da hirarsu da Shazma da ya yi, inda ta shaida mai bata da kowa, iyayenta ba sa raye, bata san kowa ba, don asalinsu ba 'yan Najeriya ba ne. Ɗagowa ya yi ya shaida ma daɗi duk abin da ya sani. "Allah sarki, ba komai, sai ta ci gaba da zama a nan ɗin. Amma zan kira kwamishina in mai bayani duk yadda muka yi da shi, shi kenan." Tashi momi ta yi. "Sam ba zai yiwu ba. Ya za ka ce ta zauna, yarinyar da ba mu san asalinta ba? Kuma ka fa duba ka ga yanayinta. Sam ba na jin mutum ce, ko ma mutum ce ɗin ai zai yiwu mai ya ce. Wannan abun ba da yawuna ba." Shahid jin mahaifiyarsa ta dage ya sa shi jin tsoro. Don tun da ya taso daɗi bai taɓa yi ma momi musu ba. Bare kan wannan maganar. "In ba da yawunki ba, to ni da yawuna. Tunda da ke da duk abin da ke cikin wannan gidan ƙarƙashin iko na kuke, to sai ki yi." Yana kaiwa nan ya tashi ya bar falon. Abin ya ba Shahid mamaki sosai. Ba shi kaɗai ba, ita kanta tsoro ne ya dawo mata da mamaki. Mai da ke kwashe kaya a kan dani ita ma mamaki ta yi. Wannan abin dai sai yau ta fara gani. Da sauri ta bar falon. Mumi ɗakinta ta wuce direct saman gadonta ta hau. Ta sa hannunta saman durowa ɗin, wani akwati ta ɗauko ta sauke. Har lokacin zufa take, gabanta na faɗuwa da sauri-sauri. Ta buɗe cikin akwatin inda wasu abu masu kama da kayan tsafi suka bayyana a ciki. "What?" ta faɗa tare da zaro idanu. Wani kwalba na ga ta ɗauka wanda ke ɗauke da wani jan ƙyalle wanda saman yake a buɗe. "He he he, wa ya shigo ya ɓata man aiki bayan duk gidan nan ba mai shigo man ɗaki?" Mai da komai cikin akwati ta yi ta rufe tare da maida shi sama inda ta ɗauko shi. "Dole na koma wajen boka." Jawowa da ta yi ta fara kira, ringing na uku aka ɗauka. "Dakata, ba zancen sallama ba, ki shirya, gani nan zuwa, akwai babbar matsala, za mu daji." Tana kaiwa nan ta katsa wayar, inda ta rarrame duk abin da take buƙata ta fice. Sai da ta tabbatar ta sa ma ɗakin kwaɗo kafin ta wuce. Ita ce, Shazma ta faɗa, don duk abin da yake faruwa a idanunta yake faruwa. Amma tambayar ta a nan ita ce, ina za ta? Taji tana neman komawa daji. A ina bokan bil'adama yake? Shiru ta yi don ba ta da amsa. "Dole zan bi ta, amma ba zan iya binta tana ganina ba. Kuma bogur ya hana ni ɓacewa sam." Tunani ne ya ishe ta sosai, ta rasa yadda za ta yi. Can kuma sai ta ce, "Ba komai, in ya bata tata abun nasu."
Ko ya turo zan gani, kuma za ta dawo. Da wannan hankalinta ta samu ya kwanta. Ya zama dole na ɗau revenge kan abin da Sa'al ya yi min, and I will not have it without your help, Sophie. Murmushi Sophie ta yi, ta kuma shige wa jikin Alisha. Do not worry, anything for you. I will make him pay for it. For sure, just ki bar ni da shi, zai yi kuka. Murmushi Alisha ta yi, na san za ki iya. Tashi Sophie ta yi, amma na ga you are close, me ya maki haka? Taɓa baki Alisha ta yi, ko ma me za ki sani with time, okay? Sauka suka yi daga motar, bakin dajin shiru, gun ba alamun kowa. Na'ima, ni hanyar ta ɓace min shekara da shekaru. A zo na tuna, kin ga wancan dutsen, nan ne hanyar. Oni Furaira, tabbas na tuna yanzu, ta faɗa tana murmushi. Shiga cikin dajin suka fara, inda ba alamun kowa sai kukan tsuntsaye da ya cika gun. Amma jingon yana sake maimaita abin da take faɗi ya ba ta tsoro. Da sauri ta riƙo Momi, wanda ita ma jikinta ke bari, amma ta dake. Sai ƙara kutsa cikin dajin suke, inda duhu ke ci gaba da lulluɓe hasken gun. Wani irin ihu suka ji wanda dukkansu sai da suka tsaya cak, yayin da ihun ke ci gaba da ratsa gun. Da sauri Momi ta ja ƙawarta Zuwaira zuwa cikin dajin. Barkan ku da zuwa, suka ji wata irin murya ta faɗa ta gefensu. Bin gun da kallo suka yi, inda suka ga wani irin halitta baƙiƙirin mummuna yana washe masa haƙora. Tuni suka rufe ido tare da maƙalewa juna, don sam sun kasa koda tako ɗaya, don sun jima a hakan. A hankali Hajiya Na'ima ta buɗe idanunta, gani ta yi ba kowa a gun. Da sauri ta riƙo hannun ƙawarta Furaira, suka ci gaba da kutsawa. Furaira wacce tuni ta fitsara zaninta don tsoro. Sun yi nisa sosai a dajin, amma har sun fara galabaita, amma sam ba alamun rumfar boka. Na'ima, ba na ganin komai, mu koma gida. Cikin haushi ta kalle ta. Ba zan koma ba, duk wannan wahala, dole sai na samu abin da nake nema yau ɗin nan.
Ha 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 ha.
Wata irin mahaukaciyar murya suka ji tana masa dariya. Gashi muryar ƙara doso su take. Tsayawa suka yi can da suka rasa ta inda ƙarar ke fitowa. Wani haske daga nesa suka hango, inda abin ke tunkaro su. Sai da ya zo gab suka ga ai fuskar skeleton ne. Ai da gudu suka ruga. Abin ɓace-ɓace, lokaci ɗaya suka daina jin dariyar. Daga can suka ji ƙaran ɗagan ruwa. Kishi nake ji. Sha! Ƙarar da suka ji kenan, wanda yana gamawa ya ɗauke. Tashi suka yi suka nufi inda suke jin ƙarar ɗagan ruwa, inda suka fara hango hasken fitila. Suna isa ma kikin tafki ne a gun. Wayo! Furera ta fara da, ba nan ba ne Na'ima, ina muka zo? Sai juye-juye Momi ke yi a gun, tana sauraron sambatan da Hajiya Furera ke yi. Ba tsoro hango wani tsaye ta yi, da alama mutum ne a lulluɓe, gefe kuma ɗan jirgi ne irin na gargajiya. Taɓa Furera ta yi ta nuna mata. Riƙe yake da fitila. Suna zuwa yi masu alamun su shiga. Ba su ɓata lokaci ba suka shiga, ba tare da ya furta ko da kalma guda ba ya fara jan su. Ba su yi wani tafiya mai nisa ba ya kai bakin wani kogo. Tsaye suka yi suna kallon shi.
Ya ku bayan shaiɗan, kuna iya shigowa.
Muryar bokan da suka ji ne ya sa suka sauka, suka shiga cikin kogon. Da shigansu 'yan yara suka gani suna wasa a zagaye. Oni Furaira, mai ya kawo waɗannan ƙananan yaran nan? Ɗaya daga cikinsu ne ya juyo cikin fushi, wanda take fuskarsa ta rikida zuwa wani irin baƙin halitta ya yo kanta. Har ya yo kanta boka ya bayyana. Wani irin tsawa ya yi, take duka aljanun suka ɓace.
Bacin ku ne da yanzu an share ku daga doron ƙasa.
Nan ya nuna masu gun zama, suka zauna.
Dakata, ba ma buƙatan jin komai daga gare ki. Ya zama dole ku yi haƙuri yanzu, ba abin da za mu yi maki har sai mun kawar da abin da ya ɓata mana aiki. Sai dai abin na cikin gidanki, wannan faɗan ba naki ba ne, namu ne.
Ki je ki kwantar da hankalinki, za mu yi dukkan abin da ya dace a kai. Ha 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 ha. Ya yi wata irin shegiyar dariya har sai da suka ga wani irin haske kamar walƙiya da wani irin ƙara tsim kamar faɗuwar wani abu ƙato wanda ba zai iya misaltuwa ba. Amma kana dakatar da ita da hannunsa. Karki damu, karki manta da abin da na taɓa yi maki a baya. Ki sani wannan ma ƙaramin aiki ne. Ina shaida maki abin da yake cikin gidanki mai tsorata aljaninmu. Mun jima muna jiran zuwansa. Yanzu lokaci ne na aiki, ba wasa ba. Mamaki da tambayoyi ne cike fal a cikin Hajiya Na'ima, don ta rasa mai boka yake nufi a gidanta. Miye wannan abun? Amma sam ba ta da ansa. Kuna iya tafiya. Zaro ido Furaira ta yi, tunawa da hanyar da suka biyo da wahalar da suka sha. Sai boka ya ce, Karki damu, ba za ku koma ta inda kuka fito ba. Maza ku hau nan. Wata tabarma ya nuna masu. Suna hawa suka ga wani irin haske na juyawa da su. Cikin sekon sai ga su tsaye wajen motarsu. Da sauri gudu-gudu suka shiga mota suka bar gun, ba wanda ya ce ma kowa komai a cikinsu, don kowannensu a tsorace yake. Wani irin mahaukacin riƙo ya mata yana kissing ɗinta kamar mayunwacin da ya shekara bai ci abinci ba. Shafa bayanta yake da hannayensa kamar zai tsaga ta ya shiga jikinta, yana wani irin gurnani. Ji ta kawai ya zage zip ɗin riganta. Tuni heart ɗinta ya ƙara ƙarfin bugawa. Tuni cillar da rigar gefen duniyar fulaninta suka bayyana. Ganin su da ya sa ya ƙara haukace mata. Nan ya ci gaba da murzarta. Ganin abin nasa na ƙoƙarin wuce gona da iri ya sa ta hankaɗe shi. "What, baby?" ya faɗa cikin wata irin murya da yanayi. Tashi ta yi ba tare da ta ba shi amsa ba. Ta ɗau rigarta ta fara shirin maidawa. Tashi ya yi rungumo ta. "Please baby, do not do this." Ja ta yi ta zuge rigarta. "I am sorry sir, but I cannot do it." "Why can't we?" Juya fuskarta ta yi gefe. "I am a virgin, kuma ba zan iya lalata rayuwata ba just for this." Tana faɗa ta fita ta jawo ƙofar. Sa'ar ya je ya daki ƙofar. "Damn it!" ya faɗa ya ciza leɓe. Gabaki ɗaya hankalinsa a tashe yake. Ita kawai yake buƙata a yanzu, amma ta ƙi bashi dama. Tana fita ɗakin ta ciro wayarta, dialing ɗin wata namba ta yi. Ba a jima ba aka ɗauka. Ji ne ta ce, "The first attempt is done," ta faɗa tare da kashe wayar. Murmushi ne ɗauke da fuskarta ta bar hotel ɗin. "Maryam, kwanakin nan mutumin ki anya lafiya?" Nurse ɗin da ke kusa da ita ta tambaye ta. "Ta ya zan sani? Haba Maryam, in ba ke ba zai san matsalar doctor? Kowa a asibitin nan ya san kuna son juna." "Dakata, dakata Amina, ba soyayya tsakanina da Dr. Shahid sai mutunci, kuma yana kyautata min," ta faɗa tare da kau da kai. Amina kenan, ko da shi bai son ki, kowa duba fuskar ki, na san zai fahimci kina bala'in son sa. Tashi Maryam ta yi da niyyar tafiya. Ta ji Amina kuma na yi mata magana. "Ya kamata ki nuna masa ki san matsayinki a zuciyarsa don kar ki tashi a zero." Juyawa ta yi ta kalli Amina ta girgiza kai ba tare da ta tanka mata ba. Shiga ta yi gun da suke ɗan zama ta zauna, amma sun ba ta cikin hayyacinta. Tabbas Amina ta yi gaskiya, ta jima da shiga tarkon ƙaunar Shahid saboda ɗabi'unsa, sai dai shi ba ta ganin haka a idon shi, sai dai kyautatawa da ke tsakaninsu. "Nurse, nurse, nurse!" yaron ya ci gaba da kiranta. Riƙo hannunta ya yi, wanda hakan ya farfaɗo da ita daga duniyar tunanin da ta shiga. A tsorace ta farfaɗo kamar wanda aka watsa ma wani mugun abu. Kallon yarinyar da ke gabanta ta yi, wanda idanunta ke ɗauke da hawaye. "Ki zo, ummata za ta mutu, don Allah." Jawo ta ta yi tare da rungume ta. "Ba abin da zai same ta, ki zo mu je na duba ta." Tashi ta yi ta riƙe hannun yarinyar suka nufi ɗakin. Amma ni gani ta yi wata nurse ɗin na rufe fuskar patient ɗin, da alama ta cika. Janye yarinyar ta yi ta shiga wani ɗaki. Ita ma kuka take yi, sai ka ce tsakani da Allah 'yan uwanta ne.
Dr. Shahid ne ya zo wucewa, hannunsa zube cikin aljihunsa, cikin farar rigarsa ta likitoci. Hango Amina da ya yi ya sa ya koma gefe yana kallon ikon Allah. Tausayinta ya yi yawa, hakan ya sa yake bala'in mutunta ta kuma suke shiri. Hajiya Na'ima ce ta shigo falo, inda Shasma ke gefe ita da Mairo suna kallo. "Mairo, aikin kenan?" Muryar da suka ji kenan, ita kuma sallamar tata kenan. "Maza ki tashi ki je ki kawo min fruit mai sanyi." Jin haka ya sa Shasma ta tashi ta fita falon, don yanzu inda sabo ta fara sabawa da halin Hajiya Na'ima. Abin da ya ba Shasma mamaki, bata ji kamshin komai ba ko mugun abu tattare da ita, sai dai tana jin daɗin zama da Mairo sosai, don tana koya mata abubuwa sosai da kuma abin da take kira addini. Tabbas tana jin daɗin su sosai. Ga kuma Turanci, duk da ba wani iyawa Mai ta yi ba, take ƙoƙarin koyar da ita. Hakan ya sa ta sa ranta za ta yi mashahid magana ya koya mata shi ma nasa. A nan za mu ɗiga ma wannan shirin aya. A madadin Hafsat Muhammad Arabi, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.